Ƙaramar hukumar Madarunfa a jihar Maraɗi a cikin jamhuriyar Nijar. Kuma taken karatunmu na yau shine babu ba ƙauye sai jahili. Yadda muka shigo cikin sabarun nan muna ta saƙawa, muna shigowa ana cewa an dai kusa, a yi haƙuri an kusa. Ka san kwatancen mutanen masu a ce ai dab ne nan da kun gangara. To muna ta shigowa, muna shigowa cikin garin kuma sai muka ga muminai ta kowane yanki, wasu ƙasa, wasu bisa mashin. To ina tabbatar maku duk sadda na zo ƙauye irin haka na ga muminai birjit, to ba ni bambanta nan da birnin Makka. Saboda wani yana can Makka yana gaba da Ƙur'ani, kuma ka diba Ƙur'ani ka gama kiyatun, amma ga na Makka na gaba da shi. Annabi me ya sala komawar shi Madina? Ƙur'ani ya karanta aka kore shi, allazina ukhriju min diyarihim bighairi
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله.
Kaji laihin nasa ƙwara ɗaya ne kawai, saboda ya karanta Ƙur'ani aka ce wannan hukuncin shi cikin uku sai an mai ɗaya. Shine wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Aka ce cikin uku sai an ma ɗaya, imma a ɗamre ka, imma a kashe ka, imma a hidda ka daga garin nan. Bai taka ba, bai zudda ba, bai komi ba, kawai karanta Ƙur'ani shine laifin shi. Dalilin wannan aka kore shi Makka, sai dai ya ƙara rayuwar Madina. Duk cikin rukunin aikin hajji ba ƙwara ɗaya cikin Madina. Dalilin manzon Allah muke zuwa Madina in ka je aikin hajji. Amma cikin Madina ba wani abu na farilla wanda Allah ce a yi kaza Madina, ba ko ɗaya. Safa da Marwa suna birnin Makka, ɗakin Ka'aba yana birnin Makka, Muƙamu Ibrahim yana birnin Makka, Arafa tana birnin Makka, Muzdalifa tana birnin Makka, Mina tana birnin Makka. Duk abin da ka sani na aikin hajji, hajji wa shaidan ma na ƙarya da aka ƙara, shi ma dai yana nan birnin Makka. Duk abin da ka sani ba ƙwara ɗaya Madina. Dalilin tafiya annabi da aka kore shi, shi yasa ake zuwa Madina in an je aikin hajji. To salar Ƙur'ani aka kore shi. Yau kai kuma ka diba sabarun da muka bugo, mu bugi wannan kanya, mu kauce mu wannan reshe, muka shigo cikin lungun nan, kuma kana nan ka yarda da Ƙur'ani, wallahi Allah ya maka arziki. Kuma muna cike da farin ciki domin ga mu zaune gaban kakanmu na imani, shine Malam Musa Abbatuwa. Muna fata wannan dattijo Allah ya ƙara masa lafiya. Zuri'ar da ya bari Allah ya mata albarka. Kuma karatun dalilin zuri'ar sane da Malam Zakariya ɗan ɗan shi Shek Malam Musa ɗin da ya aure, wannan aure Allah ya sa masa albarka. Abin da ya sa muka ce wannan karatu taken shi babu ba ƙauye sai jahili, saboda irin yadda naga mutane waɗanda a zahiri ƙauyawa ne, amma kuma a baɗini ba ƙauyawa ba ne. Don tun da hawayewarka ta sa ka gane Ƙur'ani, ka yadda da shi, ba ruwana da haɓaka da kasa, ba ruwana da sandar da naga ka riƙo. Duk irin yanayin da na ganka, tun da haka yadda da Ƙur'ani, ga kuma wasu a tsakiyar birni sun ma yi zamani da annabin, ga su ga annabin, amma Allah ya ce wa iza ra'auka iyattakhizunaka.
وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزؤا.
Suka yi tambaya.
أهذا الذي بعث الله رسولا.
To kaji kai yanzu mutumin kurfin ina ne, ta zaki ce ko ta giwa? Kurfin kura. Kai yanzu mutumin kurfin kura baka ga annabin ba, Ƙur'anin kawai ka gani kai imani. To su kuma waɗannan da Allah yake bada labari, ga su ga annabin ido da ido. Wa iza ra'auka, in suka ganka, yattakhizunaka illa huzwan, ba su riƙonka da komi sai dai izgilanci. Da sun ganshi sai a ce a hazal lazi ba'asa Allahu rasula, yanzu wannan shine za a ce Allah ya aiko mana a matsayin manzo, yanzu wannan Muhammadu shi za a ce mana manzo ne.
Mutanen Makka ne wannan gasu dan akai wa izara auka gabansa ake magana, a hazal lazi ba'atha Allahu rasulan, yanzu wannan shine manzo. Ka san an san imani sai wanda Allah ya ma'azziki, saboda zamani ne suka yi da manzon Allah, abokinsu ne a faɗi tare a tashi tare. Kawai washe gari da safe ya zo ya ce shi manzo ne, sai in Allah ya zaɓe ka. Kawai kamar kai da abokinka yanzu kun dawo shan kanya, kawai ya shiga gida sassafe ya hito ma ya ce jiya aka yi min wahayi. Shi yasa sahabbai sun yi ƙoƙari. Hmm? Arziki fa na ƙarshe kenan Allah ya baka annabta ya ƙure ma so. Ba wai magana arziki na kuɗi, arziki na annabta ba, ko hitowa kai da sahi mun yi ban kwana da kai, kana hitowa tun da jihar Katsina ne kace mani wallahi na hi mangal kuɗi jiya abin ya faru. To ca za a nemo hayaki a yi ma, ca za an samu matsala. Hmm? Dole a ci gaba da yi ma tohi, ko ka ce lafiya lau kake ba a yadda. Sai a ce ai mai irin wannan jinya bai sani, sai dai ka tana ta banka ma hayaki. To su ma waɗannan suna tare da annabi ya ce shi manzo ne, masu rabo suka yadda. Su kuma waɗanda ba su da rabo suka ci, to inda gaske ne me yasa ba a nemi wasu manya-manyan gari aka ba su manzancin ba? Suka ce laula unzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Dan mi ba a nemi wani babban mutum daga cikin manya-manyan garuruwa a tado shi a ce wannan shine manzo ba? A hadha allazi ba'atha Allahu rasulan, yanzu wannan shi Allah ya tada a matsayin manzo. Sai suka ce in kada la yudilluna.
إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من ضل سبيلا.
Tofa. Sai suke ba da labari suna cewa in kada, suka ce sauran kaɗan annabin nan la yudilluna an alihatina, kaɗan ya hana da ya ɓadda mu, ya raba mu da Lata, ya raba mu da Uzza, ya raba mu da Manata, laula an sabarna alaiha, ba dan mun yi haƙuri kan Lata ba da ya ɓadda mu. Ka ji bakin haƙuri. Wasu bayani ne suke ba da ba dan Allah sa su masu haƙuri ba ne, sun riƙe Latar da daraja, sun riƙe Uzza da daraja, sun riƙe Manatar da daraja, suka ce zaƙin bakin shi da kaɗan ya raba mu da su. Ai labari yana maimaita kansa da kansa kullum. Akwai wani bawan Allah dutsen ma yana da ubangidan shi. Ubangidan nan nashi shi kuma wannan ɗalibi na Alhaji ne shi ma, sai yana zuwa wurin sarin kaya sai tura mashi wani karatu na, sai ya ce ka yi ƙoƙari ka saurari karatun nan, in na dawo rana ce mun yi bayani. Yana fara kunnawa yana jin karatu, karatu na ratsa mai kwalwa sai ya kashe. Da ya sake dawowa sati sai ya ƙara tura mai wani, ya ƙara tura mai, sai da ya tura mai kashi uku. Shi wancan yana cewa na ji, da ya dawo sai ya tambaye shi ya ce duka ukun ka saurare? Sai ya ce a'a, ɗaya na fara saurare, na tabbata in na gama sauraren su sai na ƙyale duk wasu hadisai, ni kuma ban yadda in rabu da hadisi, amma na san in zan ji ukun nan. Ya ce in na ji ukun nan wallahi ban ga yadda za a yi da hadisi ba. Ce saboda yanzu haka an raba ma hankali. Ya ce rabi na ji, da na ce ma na ji wancan ban ji ba, ɗaya na fara kunnawa, rabin shi na ji. Shine in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Saboda haka ba a rubuta shi ba kila. Allah ce wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azaba man adallu sabila. Allah ce da sannu za su sani idan suka ga azaba ƙarara za su gane su da annabin wane ne ɓatacce. Shine wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azaba man adallu sabila. Ce araita.
أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا؟
Afa an Allah ce ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Shi fa ba sai ka riƙe Lata ba, ba sai ka riƙe Uzza ba, ba sai ka riƙe Manata ba, akwai wani gunkin wanda ake yawo da shi ba a rabuwa da shi, shine son rai. Kawai son rai.
Ya zama abu in bai ma ba, to wannan abun ba abun kirki ba ne. Son rai, ɗauki wannan ƙungiyoyi yanzu da ake yi, akwai wanda duk yadda ka faɗi gaskiya in baka ƙungiyar su bai yadda. Yanzu da za a ce wani babban malami ya fito rediyo ya yi wani bayani na gaskiya, tambaya za ka yi ɗan wace ƙungiya ne. Idan ɗan ɗariƙa ya yi bayanin, ɗan izala ce bai yadda. Idan ɗan izala ya yi bayanin, shi ma ɗan ɗariƙa ya ƙi yadda. Shi ne son rai kawai. Kamata duk wanda ya magana duniya tambaya ka ce wace aya ya ja kawai. Saboda haka ko kare ya ce ji tsoron Allah, kakka diba tsayin bakin shi, dibi girman magana. Shi ne Allah ce ara aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Ko kaga wanda son ran shi shine Allah shi, in bai son abu kawai magana ta kare. Zaka faɗi gaskiya wani ya zo ya musa ya ce wallahi ba haka ba ne, a ce to ina hujja kai, ce ko da ban sani ba na san ƙarya ne. Kaga wannan son zuciya kenan. Shine mutum ya ce ko da ban sani ba. Shine Allah ce ara aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Kuma inda zaka gane son rai ne, tambaya da amsa, ban buƙatar wayo ko ƙarin bayani. Wanda ya ce ma yi izala ana zuwa aljanna da ita, cikin ƙur'ani wace aya ya ja maka? A'a, ya gaya ma abin da kake sha'awa ne sai ka yadda. Da na ce ma kowane littafi ƙarya ne sai ƙur'ani, ni kuma ina da aya fa wailul lil, ka san da an fara sai ce to ayar dai da kake so ka ja bata wuce fa wailul lil ladzina ba, ai ita ce da itan zan ja kuma ya ta kai duniya wuta. Ja ta kowa ji fa wailul lil ladzina.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Jazakumullahu khaira a cikin Qur'ani. Kaji Allah ce fa wailun kalimatu azabin aw qila wadin fi jahannama. Allah ce azaba ta tabbata lillazina ga waɗanda yaktubuna suke rubuta alkitaba littafi, yaktubuna suke ba wanda suka rubuta ba. Yaktubuna guna fi'ilun mudari'un marfu'un bi dhammati zahir a bi subutin nuni. Akwai yaktubuna to ya nuna daga nan har zuwa kiyama. Da kama an ce fa wailul lillazina katabul kitaba, sai ka ce waɗanda suka rubuta a baya banda na yau. To sai aka ce yaktubuna fi'ilun mudari'un marfu'un bi subutin nuni. Sai Allah ce duk wanda ya rubuta wani littafi ya ce na addini ne wuta yayi. Ni ga aya baka yadda ba. Wani kuma zai zo da baki kawai zai ma bayani, to saboda son rai ya faɗi abin da kake so. Kawai da ya faɗi abin da kake so ka yadda. Dama iska ta tadda kaba na rawa. Kawai shikenan. Mai sha'awar sata ne ya tsintuwa, ga kuma mai cigiya. Ɓarawo ya tsintuwa yaya duk cigiyar duniya. Ka san da cigiyar da satar da ka je mai cigiye da satar da ka je ka yi, bambancin su wa ƙatalu ne da wa ƙutilu. Wasali ne kawai bambancin. Shine Allah ya ce ara aita man ittakhadha ilahahu hawa, shi bai da Lata, bai da Uzza, bai da Manata, amma yana son rai. Son rai shine kamar da na gaya ma, wanda ya ce ma yi ɗariƙar Tijaniya wace aya ya gwada ma? Wallahi babu aya. Kawai son rai ne ya gaya ma abin da kake so. Wanda ya ce ma zo kai Shi'a ta hizariya ƙasa, wace aya ya ja? Babu, ya gaya ma abin da kake so sai kai. Amma yanzu ga kanan kurhin kura da izalar da ɗariƙa da Shi'a da komai ba ka yadda da su ba, don haka babu ba ƙauye sai jahili. Shine Allah ya tambaya, am tahasibu anna
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم سبيلا.
Allah ce to su irin waɗannan kidahumai waɗanda ake karanta Qur'ani ba sa gane ba. Am tahsibu anna aksarahum yasma'una aw yaqilun, shin kana tsammanin suna ji ko suna hankalta? Sai Allah ce inhum illa kal an'ami. Allah ce su lalacewa su tahi ƙarhin ƙauyawa, su kal an'ami Allah ya kira su, kamar dabbobi suke. Sai Allah ce saurara, bal hum adallu sabila. Allah ce sun hi dabbobi bacewa. To ya kamata ka yi mamaki, ka ce ya za a yi mutum ya zo ya hi dabba ɓacewa, ya hi dabba lalacewa, dabba ta zo ta hi shi hankali. Ya za a yi mutum dabba ta hi shi hankali? Akwai dalili. Dabba ta san mai bata, dabba ta san mai sonta. Duk haukan kare da ya ga mai bashi abinci, mai bashi ruwa, mai shi mamallakin shi, ya ake yi? Yana mai faɗa? Sa rikitacce ne, amma in ya zo ka mallake shi, ka ciyar da shi, ka shayar da shi. Kai kura da ke yawo tana cizon mutane, duk wata dabba ba wadda ba a gani hannun ɗan adam ba. Dalili, saboda abinci da ka tattale ta za ta saba da kai ta soka. To amma shi ɗan adam wa ke ciyar da shi, wa ke shayar da shi, wa ke ba shi lahiya, wa ke kula da shi, wa ya azurta shi? To kuma ba wanda yake saba mawa sai shi. Duk lalacewar dabba, dabba dai tashin farko baka cewa mahaukaciya ce, a'a, tana da hankali irin nata, don ba ta ganin rijiya ta zo ta faɗa. Haka ne? Ba ta ganin wuta ta yi ta faɗa. Sai ta kewaye. Amma kuma an taƙaita hankalinta da na ɗan adam, saboda idan kana da rago 10 za ka iya kamo ɗaya ka kwantar da shi ka yanka gaban sauran, a heɗe a gasa a raba ma kowa a cinye, sauran ba su guduwa. Sai ka sake su su je kiyo kuma su dawo, kuma gaban su ka kama ɗan uwansu ka yanka. Haka ne?
Gaskiya ne wannan.
Akwai bambanci tsakanin hankalin da ɗan adam, nasu daban naka daban. Domin kai yanzu in kuka yi bakunta ku biyar, da safe mai gidan ya yanke guda, ko da ya yi bismillah, da wuya hudun su tsaya. Da wuya kuma su tsaya yi mai bankwana. Don haka kenan akwai bambancin hankalin dabba da mi da na ɗan adam. Amma sai Allah ya ce to duk wanda ya ƙi gane addini aka yi mai kwatance bai gane ba, Allah ya ce dabba ta hishi don ta san mai son ta, ta san mai bata, amma shi kuma ga mai son shi ga mai bashi. Komi kuma Allah kake roƙo kullum. Allah ce yas'aluhu man fi samawati wal ard.
يسأل من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان.
Shukran amin. Sai Allah ya ce yas'aluhu man fi samawati wal ard, abin da ke cikin sammai da ƙasa kullum Allah suke tambaya. Dalili, saboda kulla yaumin huwa fi sha'an, shi Allah kullum cikin harkarsa yake. Duk abin da ka tashi kowa yanzu duk wanda ka sani da bala'i ya faɗa mai ba wanda zai kira ko sai Allah. Yas'aluhu man fi samawati wal ard, dalili kulla yawmin huwa fi sha'an, kullun cikin har ba a tashi aiki. Yanzu kana iya zuwa wani ofis a ce an tashi. To shi yasa aka ce kulla yawmin huwa fi sha'an. Ko da kai Allah ya sa ka aiki ka ƙi, to kai kuma sai ka sa shi. Idan mota ta cika, in an cire kuɗi za a biya kuɗin mota, wa ake ba? Direba za a ba. To idan bayan an gama shiga kuma in za a yi addu'a wa za a ce kai lafiya? Kuma wa ka ba kuɗi? Taɓa ganin son rai irin wannan ba. Aure da an ɗaura idan aka haɗa kwalli aka sa, ina wanda ya auren nan kwanan nan, duk kayan da ya haɗa da turmin zanen nan da man shafawa da tsakiya da sarƙa da komi da kuɗin sadaki wa ka kai mawa? Amarya ka ba da iyayenta. To in ka zo addu'a wa za ka ce kawo zaman lahiya? Kuma wa ka ba man shafa?
To ka sa shi shi ya yi ma, to kai ina wanda ya sa ka cikin kuwa ya yi wani? Kai fa ka sa shi kuma baka ƙi. Yanzu duk wanda ya ce Allah ya sa dai mu isa gida lafiya, bai ki Allah ya amsa ba. Duk wanda ya ce Allah ka buɗa man dai in samu kuɗi in samu dai in yi kaza, bai ki Allah ya amsa ba. Ko da gangan yake? A so yake a yadda, so yake a biya mai buƙata. Aikin da ya sa Allah yake so Allah ya mai, to kai ina wanda ya sa ka? To cikin kuwa yayi wani? Kalla lamma ya qadi ma amara. Tabiya in ta zo kuma ko baka gama abin da aka sa kan ba za ka tafi ba. Dan baka san tashin hankali ba, irin ka je lahira ya zama a Qur'ani in an buɗa baka iya karantawa. To ai in an je lahira dama littahi ne za a baku. Faman utiya kitabahu bi yaminihi, sai aka ce fa ulaika yaqra'una kitabahum wala yuzlamuna fatila. Karantawa za su yi, ca za a ikra kitabaka, kowa ca za a yi karanta. Kuma kai baka iya karatu ba, kuma dole ran nan wallahi karantawa za ka yi. Koko mala'ika za ka miƙa maka ce diba mana me aka rubuta. Wallahi da ka ba mala'ika ka ce diba ma, gara ka bugai ya san da shirin ka ka zo. Gara ka kai mai bugu ya san da gaske kake. Shine faman utiya kitabahu bi yaminihi, sai Allah ce fa ulaika yaqra'una kitabahum, karantawa za su yi, ba fa karanta musu za a yi ba, yaqra'una kitabahum, su za su karanta. In ma kake ce iqra kitabaka, karanta. Shine Allah ke cewa wanda duk aka gwada masa addini ya ƙi ganewa, kal an'am, Allah ce kamar dabbobi suke. Sai Allah ce bal hum adall, aka ce sun ma fi dabbobi lalacewa, ɓace wasu tafi ƙarfin ta dabba. Allah ɗungurum ya yi saƙo kuma ya tado mala'ika, duk darajar mala'ika a tado shi a ce a kawo saƙo saboda kai, amma in ka buɗa wai baka iya karanta shi. Kamar yanzu ne fa shugaban ƙasar Najeriya, bari ma misali da Najeriya ko Nijar, mu ɗauko Nijar tunda muna Nijar. A ce shugaban ƙasa Muhammadu Yusuf, shugaban ƙasa na yanzu, kana nan Kurhin Kura, sai ya aiko takarda ya tado gwamna, gwamnan Maraɗi. A ce gwamna ya zo Kurhin Kura ya kawo ma takarda. A zo a tadda ka a miƙa maka takarda, shikenan su juya su yi tahiyarsu. Takarda rubuce, baka iya Faransai ba, daga shugaban ƙasa, duk inda waɗan makaranta yake sai ka nemo shi ya karanta ma. Ka ji labarin shi kanka za a dace ko kuɗi za a baka, dole ka ji dai shi samu ne ko rasawa. In kana da ɗaya ta rani wani wuri zai zaka cewa da kuma ya ɓallo man. To ka yi tunani, shi wannan shugaban ƙasa ne a ɓangaren halitta kala ku ɗaya, sannan babu haƙƙi na mallaka tsakanin kai da shi na yi, bai halitta ka ba. Sannan idan ciwo ya same ka bai iya cire maka. Tsakanin ku halitta ce, Allah shi ya halicce ka, shi kuma wannan tsakaninka mulki ne na duniya. Kuma za a tuɓe shi daga wancan mulkin, wata rana zai zama tsohon shugaban ƙasa, kuma bayan nan zai mutu. Haka ne ko ba haka ba? To shi kuma Allah fa tsakaninka da shi halitta ce, ƙerawa, shi ya halitta ka, kuma akwai hidiman mutuwa gabanka, kowa ya tsaya ma duniya. Kai ba duniya ba, daga nan har lahira duk wanda ya tsaya ma, sai ka mutu. To kuma in ka je wannan abin shi za a bincike ka. Shawara mai ƙarfi da zan ba ku mutanen Kurhin Kura. Kun yi mai wuya na farko, kun ansa da'awar Qur'ani da ku da al'ummomin da ke yankin ku. Kun ansa Qur'ani, kun yi imani, kun yarda da shi, dan ga kunan kwanku da kwalkwata maza da mata, gabar da yamma, kudu da arewa, ko ina. To abun da muke so shine ku tashi tsaye da karanta Qur'ani. Idan kuka yi haka nan to abun bai yankewa, kullum sai dai yayi gaba.
A nemi karanta Ƙur'ani, a fassara Ƙur'ani, a san me Ƙur'ani yake ɗauke. Na tabbata a lokacin da Sheikh Malam Musa Abbatuwa ya fara wa'azi jihar Katsina, na san da kan yatsu zai iya kilge iyakan wanda ke wa'azi da Ƙur'ani jihar Katsina, da kan yatsa zai iya kilga su. In dai ba shi ne farko ba, to da kan yatsa zai kilga sauran, ya san su. To amma da ya zama ana karantar da al'umma, Da ya zama ana karantar da al'umma, yanzu akwai wanda jikan shi ne a wajen karatu, da na je Nijar ake bani labari, wani sunan shi Malam Ahmadu Mai Ƙala, shi almajirin Sheikh Malam Musa ne, shi kuma da ya karatu wajen Malam Musa ya je karantar da wani mutumin Nijar, sunan shi shi kuma Malam Shu'aibu. Shi ya tafi ƙaura gidan Jibbo Nijar, shi ne salar shiga Ƙur'ani ya mamaye ƙasar Nijar ɗin. Ni cewa Malam Ahmadu Mai Ƙalan da sauransu can Nijar ɗin na ji labari, ba ma wurin shi Sheikh ɗin ba. Na'am. Allah sarki. Shi Malam Ahmadu. Shi wancan Malam Shaibu. Na'am, Allah sarki. Na'am. Gaskiya ne. Allah sarki. Allah sarki. Na'am. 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 Allah sarki. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am. Na'am. Na gane. Na gane. Gaskiya ne. Allah sarki. Gaskiya ne. To shi wancan wanda yake girta, shi Malam Ahmadu Mai Kala ko Malam Shaibu? Shi Malam Shaibu wancan. To malam kaga ya ƙara mana bayani cewa shi wannan Malam Shaibu mutumin Nijar yana gyartai, ya ga ana karatun Ƙur'ani, da yake Allah ya masa arziki, ya tsaya ya riƙa saurarawa, in ya zo wucewa sai ya tsaya ya saurara, sai ya ce kai ina so in sa karatu. Sai aka ce to abin da ake nema kenan. Shine salar shigowar da awar Ƙur'ani duka ƙasar Nijar. Akwai wani daga Abrikos, ana kiran shi Malam Ɗahiru, na san zai ji wannan karatun. Daga Abrikos ya turo ni, ya turo man tambaya ta wasu abu yake tambaya ta. Ina jin wajen karatu Malam Hamisu suka kana ambatar Sheikh Malam Musa Abbatuwa wanda shine malamin malamin mu. Shin wannan bawan Allah har yanzu yana raye? Na ce tangaram ko yanda kake raye haka yake raye. To yanzu in kana ji na Malam Ɗahiru, yanzu muna tare da malam gashi shi ke ƙara mana bayani kan babban shehinmu na ƙasar Nijar. Saboda haka sai muka ce babu ba ƙauye sai jahili. To yanzu shi gyartai ya zo yi, amma da ya tsaya ya san ƙur'ani, duk duniyar da kake, ni na yi imani kai in ba mumini ba ne to ya fi ka wayewa. Domin alkhairin da ya jawo ƙasar nan, duk masu yawon nan su je Libya, 'yan Nijar, su je Amerika, su je Kamaru, ba wanda ya kawo alkhairi kamar yadda wannan bawan Allah ya kawo alkhairi. Babu ba ƙauye sai jahili. Saboda haka kaji farin gyarte. Farin bat. Allah ƙara masa rahama kabarinsa. Shine Allah mai girma da ɗaukaka yake gaya wa mutanen duniya, ya ce in hum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Ya ce ara'aita man ittakhadha alam tara ila rabbika kaifa madda zilla.
ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا.
Thumma qababnahu.
ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا.
Kai, Allah ka ƙara mana ƙarfin imani. Wani taimako kuma daga wurin Allah. Shi yanzu Sheikh Malam da muke tare da shi yanzu, dalilin faɗaɗa ilimi a matsayinmu na 'yan zamani, ka san wasu Za su zanna su kuma idan Allah ya tado wasu, to za su riƙe wata fahimta su ce duk wanda bai yi wannan ba kahuri ne. Amma kuma su kuma su mala, akwai ɗalibansa waɗanda tare da su muka yi gwagwarmaya a Gombe ta haddace Alƙur'ani. Akwai Malam Muhammadu, gashi ne yanzu muna tare da shi, wanda ɗalibi na ne a Gombe, ya yi darasu a wurina. Gashi yanzu duk gwagwarmayar da ake ta ilimi, a san Larabci, a waye, a yaɗa da a wannan ta shiga duniya, shi malam ɗin ya ɗaure gindi ya ba da dama a ƙaro ilimi kuma a yaɗa Ƙur'ani. Cikin ire-irensu akwai waɗanda wannan lasifikai ma waɗanda suka shaho can da ba su yadda ka riƙe ta haka kai wa'azin ba. To wannan kuma wani taimako ne na Allah. Allah ne ke son duniya ta ji wa'azin gabaki ɗaya. Dama Allah ya yi alkawari ya ce, "Wala qad katabna fi zaburi min ba'di zikri."
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Ka ji Ƙur'ani mana. Ƙur'ani daɗi ga mumini, ɗaci ga kafiri. Yanzu ana iya samun wanda ya shekarun shi bai haddace Ƙur'ani ba, inda za a bincika sosai. Allah sai dai ba yawo ba, amma inda za a yawo a ta bincike. Allah ce, "Wala qad katabna fi zaburi min ba'di zikri anna al-arda yarisuha ibadiyas salihun." Allah yayi alƙawarin Qur'ani sai ya ragaɗe ko ina. Kuma wannan abu ya isa aya, wanda aka sabkan ma littafin fa Balarabe ne. Ƙaramar hukumar Madarunfa a jihar Maraɗi a cikin jamhuriyar Nijar. Kuma taken karatunmu na yau shine babu ba ƙauye sai jahili. Yadda muka shigo cikin sabarun nan muna ta saƙawa, muna shigowa ana cewa an dai kusa, a yi haƙuri an kusa. Ka san kwatancen mutanen masu a ce ai dab ne nan da kun gangara. To muna ta shigowa, muna shigowa cikin garin kuma sai muka ga muminai ta kowane yanki, wasu ƙasa, wasu bisa mashin. To ina tabbatar maku, duk sadda na zo ƙauye irin haka na ga muminai birjit, to ba ni bambanta nan da birnin Makka. Saboda wani yana can Makkan yana gaba da Ƙur'ani. Kuma ka diba Ƙur'ani ka ga makiyatun, amma ga na Makka na gaba da shi. Annabi me ya sala komawar shi Madina? Ƙur'ani ya karanta aka kore shi, allazina ukhriju min diyarihim bighairi
الذين